A sassare mu a can. Muka kawo misali abin da ya faru a Gwandu, aka je aka sassare mu. Muka kawo abin da ya faru a Ƙofar Wambai, nan ma aka je aka sassare mu, haka yanke ma wani naman nan. Ina karatun Muwaɗɗa, Malam Jafar yana karatun Umdatul Ahkam. Ina yi ran Talata, yana yi ran Laraba. Aka kai mana hari, aka sassari mutane. Ita kanta Muwaɗɗar, wani ya ɗauki adda ya sare ta. Aka ce Muwaɗɗa ce fa, ya ce ai wannan Muwaɗɗar ba ta Maliku ba ce, wannan ba irin ta Maliku ba ce, tun da ka ganta hannun 'yan Izala ba ta Maliku ba ce. Wani faɗin bai san an yi waɗannan abubuwan ba fa, sun wuce. Akwai wani Malam Sha'ibu mai littafi a Ɗorayi yake, shine aka yankan masa nan. Wani ya sa wuƙa sai da ya farke hannun. Lokacin da aka kawo shi nan, naman ya sako, aka ga haƙoransa kana gani, sai da aka je aka yi masa ɗinki. Ku yan Ƙofa Mai da gaban ku aka ko? Ina zaune ƙarfe ranar da za a fara karatu, kawai sai ga Alhaji Yusuf Fanta ya zo gidana Rijiyar Lemo. Sai ce mun, yau fa ba karatu. Ce ya ba karatu? Ya ce ai ba karatu. Ce Alhaji ba karatu? Ya ce ai ka san ana ba mu mobile biyu, mota ɗaya ta tsaya ta nan, mota ɗaya ta tsaya nan. To yau na je, kwamishina ya ce ba za a bayar ba. To na san akwai wata fitina a ƙasa. Mobile biyu suke gadi mu muke karatu a Ƙofar Wambai. Mota biyu, ɗaya mota tana nan bakin ƙofa, ɗaya tana can. Za su zo kamar ƙarfe 4 su diddira da makamansu, mu ko mu shigo da mu mu karatu a daji. Da wannan ranar sai kwamishina ya ce masa gaskiya ba za a ba da tsaro ba. To tun da ya ji an ce ba za a ba da tsaro ba, akwai wata fitina da gwamnati ta shuka a lokacin. To sai ya zo ya ce mun yau kaka je yau ka aka nace sai na je. Sai ne ya taso ya ji har Rijiyar Lemo, har gidana. Aka ce ma Alhaji Yusuf yana sallama. Ce to har gida? Ya ce ai yau ba za a yi karatu ba, akwai abin da ke faruwa. To kuma lokacin ba hanyar sanarwa social media nan, balle a sanarwa mutane kar su je. Mutane duk sun kama hanya sun tafi, duk an tafi, an kowa dama unguwa unguwa ake zuwa, cika ake. Ashe an tanadi makamai, addina da gariyo da sanduna da gatura da gorori, an kawo su an jijjibge cewa duk wanda ya kashe ɗan Izala ɗaya ga ladansa. Aka ba mutane ƙwaya suka sha suka bi ta hayyacinsu. Ina aka farwa mutane. To kun ga abin da malam ya faɗa ɗin nan yana cikin abin da ake yi. Ramihum iyahum binti qasidin maliki. Wa kama qala ta'ala wa yazraka wa alihatak. Sun watsi da kai, sun watsi da abin bautarka, ba sa yin naku. Wa kama qala ta'ala inni akhafu an yubaddila dinakum. Wata ran kawai muna karatu a ƙofar a gidan Abu Zanzam a Madabo, ko za ka ce mun zagi Annabi. Aka ji aka gaya wakilin Arewa. Daga nan yu aka tafi fada. Ana zuwa, Allah ji kanwan ban Kano, da aka je ce kai kai, ba wani wanda ya zagi Annabi a Kano, ƙarya kuke yi, ba wani ɗan musulmi da zai zagi Annabi, tashi ku tafi da gima ku ce ta Izala da ɗariƙa. Shikenan sai ko aka ce to kowa ya gaisuwa ya tashi, da mu da su kuma muka tafi. Rana ta kumban baki ce ba ƙari ce ƙarya ne. A cikin Kano ba wata mata da za ta haifi mutumin da gangan ya zagi Annabi, ce babu. Ku dai rigima ku ce ta Izala da ɗariƙa, mun sha jinta. Ku ce musu maƙiya Annabi, su ce muku mushrikai. Haka ku je ku daidaita. Kai annan lawani.